Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar dai aka samu sanarwa, alhamdulillah, masallaci ya shiga kwari, kuma babu da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ana ta fata malam ya samu dama ya zo wannan masallaci mai albarka. Yau ga malam, Allah ya kama shi wannan masallaci, kuma baya buƙatar tarihi ko bayani. Saboda haka kai tsaye kawai malam za a ba wa dama don fara gabatar da wani lecture kamar da aka faɗa mai taken soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malam shi ne zaɓi wannan maudu'i da kansa. Allah ya amfana da mu da abin da za mu ci. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya agaza masa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشينا أصبر 21 ga watan 1 2023, 27 ga watan 6 1444. Muna cikin wannan masallaci na gidan Alhaji Bashir Usman Tofa, Allah ya ji kansa da rahama, a wannan unguwa ta Gandun Albasa cikin birnin Kano. Abinda za mu tattauna shine ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala, wa Allah yake so kuma me Allah yake so, suwaye Allah baya so ko me yasa Allah baya son su. Domin addinin Musulunci kaf an gina shi ne akan san Allah. Son Allah baya son ka, baka son Allah, kayi asara. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ta'ala ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke son wasu abin bauta kamar yadda suke son Allah. Sai Allah ta'ala ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma waɗanda suka yi imani su ne masu tsananin ko su ne mafi tsananin nuna soyayya ga Allah subhanahu wata'ala fiye da yadda wasu suke son abin bautansu. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi nar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda Allah ya azurta shi da abu uku ya samu zazzaƙan imani. Ya zamo Allah da manzansa suka fi soyuwa a gare ka fiye da duk da abin da ba Allah ba, ba ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya zamo kana son ɗan uwanka musulmi a mataki na biyu, ba komai yasa kake son sa ba sai don Allah.
Sannan ka dinga kyama kana gudun fadawa cikin kafirci, kamar yadda kake kyama kake gudun a jefa ka a wuta. Wanda Allah ya zuta shi da waɗannan ɗabi'o'i guda uku ya samu zaƙin imani: san Allah da manzansa, da san ‘yan uwanka don Allah, da kuma ƙyamar kafirci. Allah azurta ka da wani abin guda uku, ka samu imani. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya rawaito, Abu Huraira ya fidda shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan Allah ta'ala yana son bawa, har Allah yana son ka, ka yi abin da Allah zai so ka, ka cika sharaɗin da Allah zai so ka, sai Allah ta'ala ya kirawo mala'ika Jibrilu, sai ce, ya Jibrilu, ina son wane, ka so shi, kuma ka yi shela a sama, dukkan mala'ikun da suke sama su ma su so shi, sannan ba shi karɓuwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Jibril ya yi sanarwa, ya yi shela, ya yi kuwa a cikin sama: ya ku mala'ikun da kuke sama gaba ɗaya, ku sani Allah ta'ala yana son wane ɗan wane. Sai dukkansu su ce kuma muna da soyayya mutanen ƙwarai. Kai dan Allah yana ƙinka saboda wasu abubuwa da kake aikatawa na abubuwan da Allah yake ƙi, to sai Allah ta'ala ya sanarwa mala'ika Jibrilu: ya kai Jibrilu, haƙiƙa ina ƙin wane, kai ma ka ƙi shi, ka sanar a ƙi shi a sama, sannan a saukan masa da ƙiyayya a ƙasa. Sai Jibrilu ya yi kuwa, ya sanarwa, ya yi shela cewa Allah ta'ala baya son wane. Nan da nan dukkan halittun da suke sama zai ce mu ba ma son sa, dan su suna yin abin da Allah yake so. Daga nan sai Allah ya saukan masa da ƙiyayya a ban ƙasa, sai kowa ji yana ƙinsa, yana tur da shi. Allah subhanahu wataala cikin littafinsa mai tsarki ya gaya mana wasu siffofi guda takwas wanda dai siffatu da su Allah yana son sa. Su da ka karkaɗe kunnuwanka ka ji, idan kana da waɗannan siffofi guda ɗaya daga cikin takwas ko takwas ɗin duka, to ka gode ma Allah cewa ka samu kanka ko ka tsinci kanka a cikin waɗanda Allah yake so. Allah ya sa muna ciki. Sannan Allah ya faɗi wasu siffofi guda 14 wanda ya tir da Allah wadai da masu irin waɗannan siffofi, kuma Allah ya ce baya son su. So ka yi ƙoƙari ka kauce ma irin waɗannan siffofi da Allah ya bayyana wa duniya a littafinsa mai tsarki cewa baya son masu irin waɗannan siffofi, baya son masu irin waɗannan halaye. Saboda haka Allah ya tsare mu. A cikin wannan dangi waɗanda Allah ya fara bayyanawa a cikin littafinsa mai tsarki yana so, su ne almuhsinun, masu kyautatawa, masu alheri, masu nagarta, masu kirki, masu kyautatawa tsakaninsu da Allah, masu kyautatawa tsakaninsu da kansu, masu kyautatawa tsakaninsu da bayin Allah. Duk wanda ya sifatu da wannan sifa ko ya kamantu da wannan kamanni ko ya ɗauki wannan hali, to Allah ta'ala yana son sa. Allah ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban har gurare biyar. Na farko cikin Suratul Baqara aya ta 195, na biyu cikin Suratul Ali Imran aya ta 134, na uku dai a cikin Suratul Ali Imran aya ta 148, na huɗu cikin Suratul Ma'ida aya ta 13, sannan na biyar cikin Suratul Ma'ida aya ta 93. Waɗannan su ne gurare da Allah ta'ala ya bayyana cewa yana son al-muhsinun, masu kyautatawa. Za mu ji waye al-muhsin, kuma ya za ka tsinci kanka a cikin wannan sifa har ka faɗo cikin waɗanda Allah yake so, wanda idan Allah yana son ka to ka gama komai. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi.
Lakin Allah yana son ka, ka gama. In Allah yana ƙinka kuma, ka gama yawo. In ku Allah yana son ka, to ka fara yawo. In ku Allah yana ƙinka, to ka gama yawo. Wannan sifa ta farko su ne almuhsinun. Wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku ciyar a tafarkin Allah, arzikin da Allah ya muku, wadatar da Allah ya muku, damar da Allah ya baku, ikon da Allah ya baku, kakin da Allah ya baku, mukamin da Allah ya baku, kujerar da Allah ya baku, kuɗin da Allah ya baku, wadatar da ya baku, mukamin da ya baku, ilimin da ya baku, to duk ku yi amfani da shi wajen taimakon addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa hannayenku cikin halaka, ku ƙi yin abin da ya kamata kuma ku yi abin da bai kamata ba. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Bakara aya ta 195. Sana cikin suratul Ali Imran, Alu Imran 134 yace: allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nan ma Allah ya ce waɗanda suke ciyarwa a cikin wadata da cikin kunci, sannan kuma suna haɗe fushi, suna kuma yafewa mutane, Allah yana son masu kyautata. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa in tasfahu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. In ta'fu, afuwa shine kada ka wa mutum komai don ya cuce ka. Asafu kuma kaka zarge shi akan abin da ya yi. Taghfiru kuma ka ce ka yafe masa. To sai Allah ta'ala yana son zaman lafiya, sai ce a dinga yafewa juna. Allah da ya halicce mu ya san halinmu. To akwai masu kyautatawa, akwai masu munanawa, akwai masu fada, akwai masu hassada, akwai masu keta, akwai masu mugunta, akwai masu sharri, akwai masu kaza. Sai ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Shi ake kira akhlaqul kibar. Akhlaqul kibar an ta'fuwa amman zalamaka, an ta'fuwa amman zalamaka, ka yafe wa wanda ya cuce ka. Wa tasila man qata'aka, ka jema wanda i yanke maka. Wa tu'tiya man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Waɗannan halayen ba za ka iya siffatuwa da su ba sai ka kai ƙarshe a daraja a addini. An ta'fu amman zalamaka, wanda ya cuce ka, ka samu iko ka ce na yafe. Yafiya ga wanda ya zalunce ka, bawa wanda ya hana ka, ba bawa wanda ya baka ba. Wannan dama ana yi, kowa ma yana yi, ba wanda ya baka. Ka je ma wanda ya yanke maka yana da wahala, amma ka saba zuwa ma wanda ya je maka. To ka je ma wanda ya yanke maka, ka bawa wanda ya hana ka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Shi ake kira akhlaqul kibar. Don kana son ka zama na Allah, sai ka shiga wannan halin. Allah ya ce da ina kama ku da abin da kuke min, da yanzu ba kowa a bayan ƙasa. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima zalamu ma taraka ala dhahriha min dabbati. Da Allah yana dankan mutane da abin da suke masa, baya kau da kai, baya yafiya, baya gafara, da yanzu ba kowa a ban ƙasa. Don kowa taɓa wa Allah wani abin da saboda shi ma sai a kifar da ƙasa, amma sai Allah ya yafe. To wannan yafuwar ta Allah ita muke cin moriyarta. Shi yasa ya ce mu ma mu zama masu yafiya. Akwai wanda ya cutar da Sayyidina Abubakar ta hanyar shiga masu yaɗa ƙage da aka ma yarsa na Aisha, kuma Sayyidina Abubakar yake ci da shi, yake sha da shi, yake kula da shi. Amma da aka zo ana ma yarsa sharri na Aisha, sai ya zama cikin masu yaɗawa. Da aka same shi da laifi, Annabi alaihi salatu wassalam, Mistahu bin Usasa, Annabi ya sa aka yi masa bulala 80 ta kagen da ya mana na Aisha. Sai na Abubakar ya fushi, Ya ce na daina baka ci, na daina baka sha. Sai Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulul qurba. Kada masu daraja daga cikin ku su dinga rantsuwa ba za su yi alheri ba. Wal ya'fu wal yasfahu, ku rangwame, ku yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya yafe muku? Abubakar ya ce na yafe, kuma a ƙara masa ƙarin albashi akan wanda ake bashi da. Sannan Allah ta'ala a cikin suratu Ali Imran ya ce atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Waɗanda suka taimaki addinin Allah, suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda Allah yake ba su kyakkyawa a duniya, sannan kuma da kyakkyawan mafi kyau a lahira. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Guri na huɗu cikin suratul Ma'ida, Allah ta'ala ya ce fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Allah yana tona asirin Yahudu, ya ce daga cikin manyan laifukansu fa bima naqadihim mithaqahum, duk alƙawarin da aka yi da su sai sun warware. Kenan wara alƙawari mummunar sifa ce. Ba za ka yi daraja a musulunci ba sai ka cika alƙawarin da ka ɗauka, kuma ka ƙi ɗaukan alƙawarin da ba za ka cika ba. Kar ka ɗau alƙawarin da ka san ba za ka cika ba, amma dai ka ɗauka ka cika. In ko ka san ba za ka cika ba, ka ce a ba zan maka alƙawari ba. Ƙara mutum ya ji zafin ba kai masa alƙawari ba da kai masa alƙawari ka ƙi cikawa. Daraja ce in kai alƙawari ka kiyaye shi. In ko ka san ba za a ce a tsaya, ba zan maka alƙawari ba. Kowa ya ce wane ne maka alƙawari, a ce ya ce to zai cika. To ka kai ƙoƙari jama'a su maka shaida da cewa in ka ɗau alƙawari kana cikawa, har a kai da cewa wane ne ya yi alƙawari, in an ce ya ce to zai cika. Kaka zama ciki wanda za a ce waye maka alƙawari, kai ƙyale shi, rabu da shi, wannan bai san daraja alƙawari ba. Kaga tun a duniya ka samu mummunar shaida, to kuma ita za ta bi ka har lahira. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum. Allah ce saboda yawan warware alƙawuransu na la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiyatan, kuma na sanya zukatansu ta zamo busasshiya, ta ƙeƙashe, zukatan sun ƙeƙashe, ba sa jin wa'azi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, sannan suna musgudar da magana daga inda aka ajiye ta, suna yin fassara ba daidai ba, suna ɗaukan abubuwa ba yadda aka sanya su ba. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bi, suka manta rabo da yawa na abin da aka yi musu wa'azi, aka faɗakar da su, aka tunatar da su. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, Allah ya ce ba za ka gushe ba kana tsinkayar yaudara da ha'inci daga cikinsu sai 'yan kaɗan, saboda Allah mai adalci ne, ya ce ana samun 'yan kaɗan a cikinsu da ba sa haka. Yasa duk lalacewa al'umma ba za a rasa nagari ba. Kada ka zo kai kuɗin goro ka ce duk an lalace. In ka ce duk an lalace, to kai ne farko. Ka ce an lalace amma ba a rasa riga a menene nono a riga. Sai Allah ce fa'afu anhum, kai musu afuwa, wasfah, ka kau da kai, kai rangwame. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan guri na ƙarshe na biyar inda Allah ya lissafo cewa yana son masu kyautatawa shine suratul Maida, ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ta'ala ya ce babu laifi akan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai cikin abin da suka ci idan sun ji tsoron Allah, sun yi imani, sun yi aiki na ƙari, sannan suka yi imani, sannan suka ji tsoron Allah, suka kuma kyautata. Allah yana son masu kyautatawa.
Wannan aya tana magana kan irin mutanen da suka tsinci kansu ko a farkon musulunci ko kafin musulunci sun yi abubuwa na kurakurai, bayan shiga wasu musulunci suka tuba. To irin abubuwan da suka yi a baya kafin shigar su musulunci, Allah ya fi musu. Ko abubuwan da suka yi kafin su san hukuncinsa, bayan hukuncin ya sauka, abin da suka yi kafin hukuncin Allah ya fi musu. Shi yasa ake so kullum musulmi ya zama cikin neman ilimi. Mai neman ilimi, bayan shekara guda in ka haɗu da shi za ka ga ya canza daga yadda ka san shi. Duk shekara guda in ka haɗu da ɗalibin ilimi za ka ga ya canza, saboda ilimi zai nuna maka wani abin da kake yi da ba daidai ba ne, sai ka daina. Wani abin da kake ɗauka da daidai ne, sai ilimi ya nuna maka ba daidai ba ne, sai ka daina yi. Wani abin da kake ɗauka ba daidai ba ne, sai ilimi ya nuna maka daidai ne, da haka sai ka gyara. Wani abin da kake ganin sa babba, sai ilimi ya nuna maka ƙarami ne. Wani abin da kake ɗaukansa ƙarami, sai ilimi ya nuna maka babba ne. Wani abin da kake ganin sa a nesa, sai ilimi ya nuna maka a kusa yake. Wani abin da kake ganin a kusa, sai ilimi ya nuna maka a nesa yake. Wani abin da kake ɗaukansa wato ba shi da mahimmanci, sai ilimi ya nuna maka yana da mahimmanci. Wani abu da kake ɗaukansa da zafi, sai ilimi ya nuna maka ba mai zafi ba ne. Wani abu da kake ɗaukansa kuma da sanyi, sai ilimi ya nuna maka to shi kuma ne mai zafi. Da haka shi yasa da ka haɗu da mai ilimi sai kaga ya canza. Ya ce me ya faru? Ya ce an yi karatu, an yi hankali, an ƙara shekaru. Saboda haka maganganunsa su canza, tafiyarsa ta canza, yanayinsa ya canza saboda ilimin da ya ƙara a cikin rayuwarsa. Shi yasa ya ce wa qur rabbi zidni ilma, saboda ana ƙara ilimi, ana ƙara hankali. To sai kuma almuhsinun, su da waɗanda suka kyautata alaƙoƙinsu da Allah. Al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Babban ihsani shine ka alaƙanta kanka da Allah, ka zama na Allah ko a fili ko a ɓoye. Kar ka zama Abubakar a fili, Abu Jahil a ɓoye, ko ka yi Annabi Musa a fili, kai kama da Fir'auna a ɓoye. Ma'ana da zahirinka da baɗininka ya zama iri ɗaya. Zahirinka da baɗininka ya zama iri ɗaya. Ittaqillaha haythu ma kunta, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine ihsani tsakaninka da Allah. Ihsani tsakaninka da kanka, kada ka cuci kanka, kada ka zalunci kanka, kakka matsawa kanka, kakka kaskanta kanka, kakka wulaƙanta kanka, kakka yunwantar da kanka, kakka azabtar da kanka. Duk abin da ka san zaka cutu kai akan kanka, kakka yi. Don musulunci ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Ma'ana duk abin da zai kai ga mutuwar kanka ko kaskancin kanka ko rashin, to kakka yi shi. Ka ɗauki kanka da daraja, ka mutunta kanka. Shine girmama kai, ba girman kai ba. Kuma manci tsakanin girmama kai da kuma girman kai. Girman kai ka ji kai wani ne, girmama kai kuma ka mutunta kanka. Shi sa ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren mu'amala, kakkai abin da za a ce tir, ko a ce kai dai mutumin banza ne, a ce kai baka kyauta ba. Duk abin da za a kalle ka da rashin kima, da rashin daraja, da rashin mutunci, da rashin ya kamata, kakka yi. Ka darajta kanka, ka kimanta kanka, ka ɗauki kanka da daraja, ka kiyaye lafiyarka, ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye addininka, kiyaye matsayinka da martabarka. Kaka jawo ma iyayenka zagi, ko ka jawo matanka zagi, ko ka jawo 'ya'yanka zagi, ko ka jawo wa al'ummarka ko ƙasarka ko addininka ko yankinka abin kunya ko abin zagi. A matsayinka na musulmi, kaka yi abin da za ka jawo musulunci zagi. A matsayinka na musulmi ɗan arewa, kaka jawo arewa zagi. A matsayinka na ɗan Najeriya, kaka jawo Najeriya zagi. A matsayinka na ɗan gidan wane, kaka jawo wanan zagi. A matsayinka na baban wane, ka a zo ana cewa tur da babanka. A matsayinka na mijin wancan, kaka zo ana cewa ke dai mijinki tur da shi. Ma'ana ka yi abin da kowa ya rabu da kai shi ma zai yi daraja. A ce ɗansa ne, a ce a kai sa'ar uba. Mijinki ne, a kin yi sa'ar miji. Abokinka ne, a kai sa'ar aboki. Ɗan unguwarku ne, amma kuna da mutumin kirki maƙocinku. To shine martaba kai. Sannan ka martaba duk wanda yake da martaba a kusa da kai. Mafi darajar su bayan addininka shine iyayenka. In ku 10 ne a wajen babarka, ka yi ƙoƙari babarka tafi kallon ka a matsayin wanda ya fi kyautata mata a cikin 'ya'yanta.
Ma'ana, inda gasa ake na kyautata wa uwa, to da za a tambayi babarka a cikin 'ya'yanki wane ne ya fi kyautata miki, ta nuna ka. Ko da bata nuna ka ba, ka ji dai a zuciyarka cewa kana gaba gaba, domin alaƙarka da iyayenka ita ce alaƙarka da 'ya'yanka. Yadda kai ma iyayenka, haka 'ya'yanka za su yi maka. Da haka ga ma'auni nan, kamata dinu tudanu. In ka ci mutuncin iyayenka, to ka jira cin mutuncin iyayenka sai ya zama ninki biyu. In ka kyautata ma iyayenka, ka kira kyautata ma 'ya'yanka zai zama ninki biyu. Sadaka yan uwanka, matanka, 'ya'yanka, maƙotanka, musulmi, wanda ma ba musulmi ba ma, in ya raɓe ka, ka tallata masa mu'amala ka cewa kai ka iya mu'amala mai kyau, kuma ka san mutunci, kuma ka san daraja, kuma ka san kimar maƙotaka da 'yan uwantaka da zumunta da kuma kyautata mu'amala. Sannan na biyu, at-tawwabun. Allah ya ce yana son masu tuba. Ya haɗa su da inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Tawwabun, masu tuba, masu nadama, masu barin laifi a lokacin da aka bayyana musu laifi ne. Allah yana son ka tuba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce wanda ya ki tuba ya cuci kansa. Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba baki ɗayan ku, ya ku mu'minai, don ku samu rabo. Ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah ya san za mu laifi, amma sai ya buɗe mana ƙofar tuba, ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Rashin tuba ga zunubi yakan mai da zunubi ya zama al'ada. Idan zunubi ya zama al'ada a jikin mutum, to kuma sai ya zama baya son ya bari ko baya son a yi masa wa'azi ya bari. Don mutum ya kai wannan lokacin, sai dai Allah ya halaka shi, don zaka ji baka son ka bari ko baka son a yi maka wa'azin ka bari. Malamai suka ce sabo yana da matakai guda bakwai. Matakin farko, ka ga ana yi ko ka ji ana yi, kana ta gani ana yi, kana ta ji ana yi. To mataki na biyu, kana ta gani kana ji, sai kuma ka ɗarsa a zuciyarka cewa to ko ni ma na yi ne, tunda na ga kowa ma yi yake, ko ni ma na yi. Shi yasa ba a son zama da mutanen banza, saboda za ka ga suna ta yi, suna ta yi, har zuciyarka sai ta ɗauki photocopy na wannan abin, sai ka ji kana son yi. Jin kana son yi shine mataki na biyu. Sai na uku, yunƙurin yi. Kowane irin sako da sai ka ji kana yunƙurin ka aikata. Idan Allah bai tare ka anan ba, to sai ka aikata din, shine mataki na huɗu. Da ka aikata sau ɗaya, kowane irin laifi ne, in ka yi shi karin farko sau ɗaya, zaka ji duk ka damu, saboda imaninka. Zaka ji duk ka damu, kana tsorace, kana razani. In Allah ya taimake ka daga nan ka bari, shikenan. Wani idan bai bari ba, sai ya ɗau mataki na biyar, sai ya ce kai, bari in ƙara, bari in ƙara. To in kai ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, yawan maimaitawa sai mai maka da shi al'ada, shine mataki na shida. Sai ya zame maka jiki, ya zame maka al'ada. To a lokacin da saɓo ya zame maka al'ada, ya zame maka jiki, to sai kuma ka kafa ƙungiyar yinsa da kuma faɗa da waɗanda za su hana. Ka jana cewa kamar mu za a wa wa'azi, an ƙi aji wa'azin, ba a son wa'azin, kai kuma mai, kai ku tashi mai wa'azin nan ma, kai kuma kashe mai wa'azin nan kawai. To an kai matakin ƙarshe kenan. Wato abin ya kai ba ma a san a ce abin ba shi da kyau. To da mutum ya kai wannan matakin, to sai halakarwa kawai ya rage. Shi yasa Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ma Allah ya shelanta cewa komai girman zunubi, ka zo ka nemi gafara, Allah zai yafe maka. So na ce wa hibbul mutatahhirin, Allah yana son masu tuba, yana son kuma masu tsarki. Tsarki a musulunci yana da matakai guda biyar. Akwai ɗaharatul qalb. Ɗaharatul qalbi, zuciyarka ta zama tsarkakakkiya, shine ɗaharatul qalbi. Ka cire kafirci, shirka, hassada, ƙeta, mugunta, nunkufurci, mugun nufi, duk waɗannan ƙulle-ƙullen duka warware su. Zuciyarka ta zama fes. Za salahar salahal jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu.
Sannan ɗaharatul a'aba, ka tsarkake gabanka, idonka me kake kallo da shi, kunnanka me kake ji da shi, bakinka me kake faɗa da shi, hannunka me kake taɓa da shi, ƙafarka ina kake zuwa da ita, cikinka me kake ɗurawa a ciki. Duka lura da waɗannan, don duk sai an yi hisabi a kai. Sannan na uku shine ɗaharatu thiyab, tufar da kake sawa kaka bari ta yi dauɗa ko ta yi najasa. Wasu ya baka faɗahir, tsarkake tufafinka. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah yana son tsafta, yana son kwalliya, baya son dauɗa, baya son najasa, baya son ƙazanta, baya son annakiya. Baya son mutum ya zauna butu-butu. Ba alamar son Allah bace ka zauna butu-butu. Kai fes da kai, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Sannan ka tsarkake gurinka. Gurinka ya haɗa da inda kake sallah, da inda kake kwana, da inda kake kwanciya. Kada a samu ƙazanta da datti da shara a cikin gidanka ko a inda kake. Shi musulmi ma bai da buƙatar sai an sa masa ranar kwashe shara, so da shi a gurinsa kowace rana ya kamata a yi shara, kowace rana ya kamata a kwashe shara. Da muna bin karantarwa addinin musulunci akan tsafta, da ba mu da buƙatar gwamnati ta samu da doka duk wata kan mu fita sai mun yi shara, saboda kullum a cikin shara muke. Da an zo unguwanninmu za a gansu fes tas a wanke, saboda ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya ma sadaka ne. Imadatul aza anit tariq sadaqatun. Ka kwashe bola, ka kwashe shara, ka ɗauke tsinke, ka ɗauke ƙarfe da zai cuci jama'a, lada ne, sadaka ce. So ba ma sai ka jira an maka doka ba, da ka bi karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya hana yin bayan gida akan hanya, ya hana bayan gida a bakin ruwa, ya hana yin bayan gida a gindin inuwa, ya hana yin bawali a zaunannen ruwa. Duk wani ya hana tofar da majina da tsattar da miyau a inda ba za a binne shi ko a goge shi ba. Ya ce tofa majina kuskure ne, ka fararsa a kankare ta, ka a barta mutane suna gani, saboda addini ne na tsafta. Kun ga ashe kenan matakin tsaftar jiki da tsaftar tufafi wanda muke kiransu ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabathin. Kai tsarki na alwala da na wanka da na temama, kai tsarkin jikinka da tsarkin tufanka da kuma tsarkin gurinka. Saboda haka an samu tsarkin ciki da tsarkin waje. Tuba tsarki ne ma'anawi, ɗahara kuma tsarki ne hissi. Saboda haka ka tsarkake ciki da waje, ka tsarkake gaba da baya. Sai musulmi ya zama yana da tsafta a zuciyarsa, yana da tsaftar gabansa, yana da tsaftar ayyukansa, yana kuma da tsaftar rayuwarsa gaba ɗaya. Wannan su ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 222: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Suna tambayanka game da al'ada na mata, ka ce wannan jinin da ke fita na al'ada ƙazanta ne. Ku nisanci mata a lokacin da suke al'ada, kakku mu'amala aure da su har sai jinin ya ɗauke. Idan jinin ya ɗauke kuma suka yi wanka, to ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Kaga wannan aya ita ce Allah ya bayyana yadda mutum zai mu'amala da matarsa a lokacin da take tsakar jinin al'ada, cewa abu an hana mu'amala aure, amma komai na rayuwa za a yi banda mu'amala aure. Ita kuma alakarta da Allah, ya sauke mata sallah, ya sauke mata azumi, za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. In ɗawafi ta zo yi ta ga tana jinin al'ada, sai ta jira sai ya ɗauke, ta yi wanka, ta je ta yi ɗawafi. To da haka ba za a kuma a sake ta tana cikin jinin al'ada ba. Haramun ne mutum ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Haramun ne ta yi sallah tana cikin jinin al'ada. Haramun ne ta yi azumi tana cikin jinin al'ada. Haramun ne mijinta ya mu'amala aure da ita tana tsakar jinin al'ada. Haramun ne ta yi ɗawafi tana jinin al'ada. Haka ɗaukan Alkur'ani tana jinin al'ada. Amma Allah ce da ta yi tsarki, jini ya ɗauke, ta yi tsarki, kalas, fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Sannan na huɗu da Allah ya ce yana so su ne almuttaqi, masu tsoron Allah. Shi tsoron, muna kan ce tsoro saboda harshenmu na Hausa ba shi da faɗin kalmomi.
Shi sa takawa ba tsoro kawai ba ne, amma harshenmu ne a tsuke. Dan an ce tsoro, to ina soyayya, ina ƙauna, ina kwaɗayin rahama, ina tsoron azaba? Don haka malamai suka ce an ce taƙawa shine fi'ilul awamir wajtinabun nawahi. In an ce taƙawa, tana nufin yi na yi, bari na bari. Kayi don Allah ya ce kayi, kana son wanda ya ce a yi, kuma kana son wanda ya ce a yi nan ya baka sakamako. Da Allah ya ce a bari, kana son wanda ya ce a bari nan, za ka bari don kana son Allah, kuma za ka bari don kana son lada a wajen Allah, kuma za ka bari don kana tsoron azabar Allah. To ashe barin yana da rukunai uku: alhubbu wal khawfu wal raja. Haka yin ma alhubbu wal khawfu wal raja. In an ce me yasa Allah ya ce ayi kake yi, amsa shine ina son sa, kuma ina girmama shi, kuma ina kwaɗayin ya bani rahama, kuma ina tsoron ya min azaba. Hakan aka ce me yasa ka bari da Allah ya ce a bari, me yasa ka bari? Ka ce amsa huɗu ce: ina son wanda ya ce a bari, ba zan so mu ɓata da shi ba. Ina girmama wanda ya ce a bari, sannan ina kwaɗayin rahamar wanda ya ce a bari, kuma ina tsoron azabar wanda ya ce a bari. To shine takawa. Ma'ana abu huɗu da zai tunkuɗa ka kai abu biyar: alhubbu wattazimu wal khawfu war raja. Waɗannan su ne matakan yin abu, su ne matakan barin abu. Duk abin da za ka bari a duniya, in dai na Allah ne, za ka ga abu huɗu ne tunkuɗa ka ka bari, abu huɗu ne tunkuɗa ka kai. Kayi don kana son wanda ya ce a yi, kayi don kana girmama wanda ya ce a yi, kayi don kana tsoron azaba wanda ya ce a yi, kayi don kana kwaɗayin rahama a hannun wanda ya ce a yi. Hakan bari kai, ka bari ne don kana ganin girman wanda ya ce a bari, ka bari ne don kana ƙaunar wanda ya ce a bari, ka bari ne don kana kwaɗayin samun rahama a hannun wanda ya ce a bari, ka bari ne don kana tsoron azabar wanda ya ce a bari in ka ƙi bari. Shi yasa in ya baka sai ka gode, in ya hana ka sai ka yi haƙuri. Don ka san a cikin bayarwa akwai hikima, a cikin hanawar ma akwai hikima. Sai ka zamo asabiru shakir. Ungo, ka ce na gode, ba ce ungo ba, ka ce na yi haƙuri. To ka cika imani kenan. Yi na yi, bari na bari. To wannan su ne ko shi ne abin nan mataki na huɗu, wato almuttaqin. Allah ta'ala ya gaya mana cewa yana son muttaqina a gurare uku a cikin Alkur'ani. Guri na farko shine Ali Imran aya ta 76, ya ce: "Bala man Aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin." Wanda ya cika alkawarinsa kuma ya ji tsoron Allah, to haƙiƙa Allah yana son masu tsoron Allah. Sai Suratul Tauba ya ce: "In illal ladina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin." Yace face waɗanda kuka yarjejeniya da su daga cikin mushrikai, sannan ba su tauye muku komai ba daga yarjejeniya da kuka yi da su, ba su taimakawa wani akan ku ba. Allah ya ce to ku cika musu alkawarinsu zuwa ga lokacin da kuka ɗiba. Hakika Allah yana son masu taƙawa. Sai Suratul Tauba aya ta 7, Allah ta'ala ce: "Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al masjidil haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin." Allah ya ce ta ƙaƙa alƙawari zai kasance ga mushrikai a wajen Allah ko a wajen manzansa, sai waɗanda kuka yarjejeniya da su a wajen masallaci mai alfarma, in sun tsaya sun kula da alkawari na Allah, ce kuma ku cika alkawari. Ba na son a ce musulmi ne suka fara warware alkawari tsakaninsu da waɗanda ba musulmi ba. Kusan Allah yana son masu takawa, su ne masu kiyaye alkawari, masu mutunta gaskiya, masu riƙon amana. Sannan na biyar, sai Allah ya ce yana son as-sabirin. Asabaru kashi uku ne. Akwai haƙuri wajen bin Allah. Yanzu abubuwan da Allah ya samu, in ba haƙuri gare ka ba, za ka iya jurewa ka yi su ba. Abubuwan da Allah ya ce a bari, in ba haƙuri gare ka ba, za ka iya jurewa ka bar su ba. Sannan jarabawar da Allah yake danno mana, in ba haƙuri ba, ba za ka iya jure su ba. Shi yasa wanda ba musulmi ba, wanda bai san Allah ba, in aka ɗora masa musifa zai je ya rataye kansa. Muku da an ɗora mana musifa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Amma ni da ya rasa kuɗi, sai ya je ya faɗo kan titi, mota ta taka shi. Kai ko ka san ka rasa kuɗi, ka san ka samu wani abun kuma, tunda kuɗi ma buƙata ce. Wanda bai da lafiya, in ka ce me buƙatar ga kuɗi, sai ce neman lafiya. To kai kana da ita. Ka kaga ashe kenan in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. To amma wanda yake bai koyi wannan haƙurin ba, in ya rasa itaraki, in ya rasa ya ta jin haushin mutane kamar su suka hana shi ya samu, ya ta jin haushin wanda suka samu saboda shi bai samu ba, ya ta gaba da waɗanda suka samu, ya ga kamar nasa suka riƙe. Da ya ganka ka wuce a mota, sai ce Allah ya isa. To yana ga kamar motarsa ce ka hau, baya jiran nasa, gani yake yi wannan nakan a cikin nasa aka ɗiba. To wannan musulmi bai da wannan ɗabi'a. To shine Allah ta'ala ya yabi masu haƙuri a guri ɗaya a cikin Alƙur'ani, ya ce yana son su. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Allah ta'ala ce da yawa daga cikin annabawa ko annabi ya yi yaƙi, tare da shi akwai ‘yan gani kashe ni, ‘yan gadi waɗanda suke tare da annabin nan ko ta rai ko ta mutu, suna kuma da yawa, ba su yi rauni ba saboda abin da ya same su a tafarkin Allah, kuma ba su ƙasƙanta ba. Allah yana son masu haƙuri. Haƙuri ɗabi'a ce mai kyau, ba abin da za a cimma a duniya in ba haƙuri. Mai neman ilimi sai ya yi haƙuri, mai neman kuɗi sai ya yi haƙuri, mai neman mulki sai ya yi haƙuri, mai iyali sai ya yi haƙuri, mai iyaye sai ya yi haƙuri, mai ‘ya'ya sai ya yi haƙuri. Duk rayuwarka in ka cire haƙuri, sai ka ga ba za ka cimma nasara ba. Saboda haka haƙuri sifa ce mai kyau. Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, kuma ya ce yana son masu haƙuri. Asabaru ala ta'atillah, asabaru an ma'asiyatillah, asabaru alal aqdaril mu'lima. Haƙuri ai tabin Allah, haƙuri a bar saban Allah, haƙuri wajen jure maƙaddara mai raɗaɗi. Da abin da ya same ka, kamar da shi ga Allah, ka yi haƙuri, sai Allah ya yi maka. Na shida, almutawakkilun. Allah yana son masu jingina al'amari ga Allah. Shekara 30 baya wani malamin mu ya ce mana, duk abin da kake so ka cimma a duniya, ka riƙe abu uku, ko me, ko na duniya ne ko na lahira, za ka same shi ko in baka same shi ba za ka bawa Allah. Yace na farko addu'a, kai ta yin addu'a, kakka yanke daga addu'a, kakka ce na gaji da addu'a, kakka ce ni addu'an nan ban ga amfaninta ba, ko ina ta yin addu'an nan ban ga na samu ba, ko ni addu'an nan kowa ya samu amma ni ina addu'a ban. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah da sa rai, ya ce to ku riƙe addu'a. Sannan na biyu at-tawakkul, ka dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wa tawakkal ala al-hayy allazi la yamut wa sabbih bihamdi. I'timadi ala Allah, ka dogara ga Allah, ka riƙe Allah, ka san ba mai bayarwa sai Allah, ba mai tarewa sai Allah. Duk wani mutum, duk wata sana'a, duk abin da kake a duniya sunansa sababi. Amma Allah zai iya baka abin da sababin, zai iya baka abin babu sababin. To shine na ƙarshe, shine al-akhdh bil asbab, addu'a wat tawakkul wal akhdh bil asbab, al asbab ash-shar'iyya wal asbab al-qadariyya. Abinda Allah ya shar'anta, a tashi a je kasuwa ga mai neman kuɗi, ka tashi ka shiga siyasa ka tsaya takara ga mai neman mulki, ka tashi ka tafi makaranta ga mai neman ilimi, ka tashi ka tafi zance ga mai neman aure. Ba fa za ka zauna a ɗaki kana son abu ka same shi ba. Yawwa, in an kasa ka, ka sake koma wani gurin, in an kasa ka, ka koma wani gurin, haka dace. To in ka ce za ka zauna inda kake, ba fa abin da zai zo, gaya maka gaskiya. Yawwa, Sayyidina Umar ya ga wani a gindin inuwa yana ta wuridi. Ce kaifa? Yace kuɗi yake jira. Yace haba, da wace aya? Yace wa ma min dabbatin fil ardi Illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Yace haka ne, amma Allah ya ce ku tashi ku nema. Idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard famshu fi manakibiha wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. So ba za ka zauna a guri, yes, sama tana, Allah shi ke ba da arziki, amma sai an riƙe sababin samun arziki. Kama noma, kama kiwo, kama sana'a, kama aikin yi, je ka kasuwa, sai ka ga ɗan kaɗan za ka riƙe sababi, sai ga Allah ya tulo maka. Amma kana zauna ka kawai sama ta fashe, kuɗi ya dinga zubowa. Ban ce ba, ba ruwa na. Saboda haka Allah ta'ala gaya mana a aya ta 159 yana son yan ali, yana son masu dogaro ga Allah. Sai Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce saboda rahaman Allah ne ka zamo mai taushin hali. Duk wanda ya zauna da annabi sai ya ji daɗin zama da shi. Iyalansa suna murna ya shigo, sahabbansa suna murna ya fito. Shigarsa alheri, fitarsa alheri. Haka ake so ka zama cewa a gidanka duk sanda ka dawo iyalinka murna suke, duk sanda za ka fita bakin ciki suke. Kakka dai zama akasi, a ce sai ya fita. Ya zama gashi kai ne a gidan, amma kowa murna yake a ce baka dawo ba, bai dawo ba, a ce bai dawo ba, yaushe zai fita, a ce kujera yanzu zai fita. Ya zama kai kadai ne cikas, da 'ya'yanka da matanka da ma'aikatanka Allah Allah suke saboda musifarka, Allah Allah suke sai ka fita. Da an ce ka dawo kuma duk gari duk guri ya rikice. To ba a son wannan. An fi so a dinga Allah mai gida ka ɗan ƙara awa ɗaya mana, ce a ina da baƙi ne, ina so da ya fita. Wallahi ba ma son fitar nan taka in ba dole ba, ka ce ai ba komai, zan dawo da wuri. In kuma ka fita an dinga maka washi zaka dawo, in ka jana ko ayyo, amma Allah ya sa ya dawo. To akwai matsala kenan. Matan annabi suna murna ya shigo, sahabbansa suna murna ya fito, saboda shigarsa alheri, fitarsa alheri. To haka ake so mutum ya zama. Shi sa Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalb. Da ka kasance mai kaushi, mai ƙeƙashasshiyar zuciya, lam faddu min haulika, kowa watsewa zai kama gaban su, ce kai wannan annabin ya fiye zafi. Amma kyan halinka yasa kowa ke son ya zo ya zauna da kai. Sai Allah ya ce fa'afu anhum. To abokan zama sai ana afuwa. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafaran Allah. Wa shawirhum fil amri, duk wanda kake jin daɗin zama da shi ka dinga shawara da shi. Ai maka ka yafe, yayi wa Allah ka nema masa gafara. Kuma ko da ka fi shi hankali da ilimi da basira, ce ne me ra'ayinka, zai ji daɗi. Ce mataka me ra'ayinki ku akan kaza kaza, ce mai gida ni sai na faɗi ra'ayina, ka ce a faɗi dai in ji. To sai ta ji daɗi, ta ji an mutunta hankalinta, an mutunta iliminta, an mutunta basirarta. Amma an ka ce kai rabu da mata, ka zo kai tagumi, me yake faruwa? Ka ce ke dai ƙyale ni kawai. Ta ƙyale ka ina? Ka ɗauko masifa waje. In kana son ta ƙyale ka, aje masifa a waje mana. Amma ka shigo mata da matsala kuma ka ce ta ƙyale ka. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo, sai na da Ummu Salama ta ce me ya faru? Sai ya ce umarni na ba su suka ki ɗauka, ina je musu tsoron halaka. Ta ce bakin ɗauka suka yi ba, ina da shawara. Ce me shawara ki? Ta ce je ka aikata. Me kake so a yi? Ya ce aski na ce a yi, a yanke hadaya. Ta ce je ka kai askin ka yanke hadaya, ka ga abin da zai faru. Ba saba maka suka yi ba, wannan sulhun da aka rubuta ne suke ga kama a zahiri mu aka cuta. Kawai ka je ka yi. Sai annabi ya fito ya ce wanzami yi min aski, ina tawa hadayar iyanka. Kafin ka ce mai kowa ya yi aski a gurin. Kaga da yare na hankalin mace ya ce wannan mace ce a ƙyale ta kawai, da shi kenan sai a samu matsala. To shi yasa Allah ya ba annabi da wannan sifar. Sai ce wa iza azamta, idan kayi harama kuma, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sannan na takwas, almuqsituna, Allah yana son masu adalci. Idan kana son ka shiga cikin waɗanda Allah yake so, ka samu soyayyar Allah, to ka shiga cikin masu Adalci, duk abin da zaka kai adalci a kan masoyi da kan maki. Wa iza qultum fa'dilu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yau wannan duniyar ba adalci a cikin maganganun mutane mafi yawa. Dan jam'iyyar ka maƙaryaci ya fi mai gaskiyar da ba ɗan jam'iyyar ka ba. Ɗan ƙabilar ka maƙaryaci ya fi mai gaskiyar da ba ɗan ƙabilar ka ba. Ɗan addinin ka maƙaryaci ya fi wanda ba addinin ka ba mai gaskiya. Ƙabilanci da siyasanci da ƙabilanci da ɓangaranci da addinanci duk baya shiga cikin adalci. Adalci kawai na Allah ne, wanda ya yi ai masa. Duk inda Allah yake wa Yahudu, sai da ya ce a cikinsu akwai wanda ka bashi amana baya ci, saboda adalci. Wannan adalcin da muka kasa riƙewa, wanda sifa ce mai kyau ta addinin Musulunci. Iza qultum fa'dilu, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Sai mai da mu baya. Mutum ba kalmar adalci ma mun kasa fahimtar ta, domin kalmar adalci tana nufin a sanya abu inda ya dace, a yi abin da ya dace, sanda ya dace, a lokacin da ya dace, shine adalci. Yanzu misali, hatta adalci tsakanin 'ya'ya da mata mun kasa fahimtarsa. Kai ne yanzu kake da mata guda biyu, ɗaya mai jiki, ɗaya siririya, ɗaya mai jiki, ɗaya siririya. Sai suka kawo tela ta ɗinka musu hijabi. Sai telar ta ce wannan za ta ci yadi 8, wannan za ta ci yadi 4. To adalci sai ka ba da waccan a siyo mata yadi 8, wannan a siyo mata yadi 4, saboda kowa size ɗinsa kenan. To shine adalci. Shi kuma daidaito shine kawai ka ce ni yadi 4 zan siyo kowace. Kaga wannan ya ishe ta, wancan bai ishe ta ba. Ko kuma ka ce 8 zan siya, kowace 8 zan siya mata. Kaga wannan ya ishe ta, wannan kuma ya mata yawa, ba ta da buƙatar hudun. A lokacin da kuma in kai amfani da ƙaramar ba zai ishi babbar ba, in kai amfani kuma da babbar, ita kuma ƙaramar ya mata yawa. So da aka kana da mata, wannan tana cin malmala biyu, wannan tana cin malmala ɗaya. In ka kalli mai cin malmala ɗaya, waccan ba za ta ƙoshi ba. In ka kalli mai cin malmala biyu, wannan kuma ya mata yawa, an yi almubazzaranci. To shine adalci, kowa a bashi daidai buƙatarsa, shine adalci. Shi kuma daidaito shine bature yake kira ayi daidaito. Shi kuma daidaito ba zai yi ba dan mutane sun bambanta a buƙatarsu da cinsu da shansu da suturarsu da girmansu da yanayin halittarsu, ba za a iya musu daidaito ba, sai dai a yi musu adalci. Shi yasa waɗanda ba su fahimci dalilin da yasa Allah ta'ala ya ce a ba namiji biyu a wata mas'ala ta rabon gado, a ba mace ɗaya, ba su gane ba, sai suka ɗauka kamar a nan ai ba a yi to ba adalci ne ba a yi ba, daidaito ne ba a yi ba. Adalci daban, daidaito daban. Bari ku gane inda abin yake. Allah ta'ala ya ɗora wa mutum nauyin mace har guda 9, duk na kuɗi ne, duk na kuɗi ne. Idan tana ƙarama, cinta, shanta, suturarta, maganinta, abincinta, karatunta, iliminta, duk yana kan babanta. Idan ta yi aure, cinta, shanta, suturarta, maganinta, abincinta duka yana kan mijinta. Idan ta tsufa, da ci da sutura da magani da muhalli da abinci da kuma yana kan 'ya'yanta. So ba ta da nauyin kuɗi, ba inda Allah ya ɗora mata nauyin kuɗi. Idan za ka auri mace, kai za ka biya sadaki. In za ka auri mace, kai za ka samar da gida, kai za ka sa wuta ka biya bil ɗin wuta, kai za ka sa ruwa ka biya bil ɗin ruwa, kai za ka kawo abinci, kai za ka kawo sutura, kai za ka kawo magani, kai za ka kawo in za a asibiti, kai za ka ba ɗauki nauyin zuwa asibiti. In an buƙaci iliminta, kai za ka ɗauki nauyi. In an zo haihuwa, komai bil ɗin kai za a wa, har ragon sunan duk yana wuyanka, nauyinta da ɗan duk yana wuyanka har su girma. So da haka babu inda Allah ya ɗora mata ta ci da kanta ko ta ci da wani. Kar ta ci da kanta, kar ta ci da kowa. To ɗayan na me?
Ɗayan na me? Na kyautatawa ne. To da za a ce a juya, mu ɗauki abin da waɗannan Turawan suke cewa a daidaita, sai mu ce to in an daidaita gado, sai an daidaita kuma nauyin rayuwa. To da kan za ka yi aure, sai a zauna, to ke wanne za ki a ciki? Haka kaga ba wanda zai ba kowa sadaki, ba maganan sadaki, tunda so ake yi komai a raba daidai. To da haka za mu kama gida 500,000, ki ba da 250 tunda ke kike kwana a ciki, ni ma in ba da 250. Idan mun haifi ɗa, in an kai bil na makaranta an kawo, ki ba da na wannan watan, in ba da wani wata na gaba. Idan kin haihu a siyo rago, ki ba da rabin kuɗin rago, in ba da rabin kuɗin rago. Komai tun da komai daidai muke tafiya, komai raba ake yi, to rayuwar ma haka za a raba ta. Na'am, yawwa, equity. To kaga abu ya ɓaci. Shi yasa Allah ta'ala gaba ɗaya sai ya ɗora mana nauyi, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq. Allah ya ce komai talaucin ka sai ka ci da matarka gwargwadon halin da ka samu. To kun ga hikimar Allah kenan. Yasa komai mace yi mata ake a musulunci. In kika ce a ni ba a mun, to matsalar daga babanki ne in kina yarinya, daga mijinki ne in kin yi aure, daga ƴaƴanki ne in kin tsufa. Amma musulunci ya faɗa abin da za a yi miki. In ki ga ba ya miki ba, to ki tuhumi ɗayan ukun nan, kuma ki ga a wani situation kike. Ya ce ke, to babanki ne baya miki. Mata aure ce ke, mijinki ne ya ƙi bin Allah. In kin tsufa kika ce ba a kyautata miki, ƴaƴanki ne suka ƙi bin abin da Allah ya ce, ko ke kika yi musu tarbiyar da ba za su yi miki haka ba, kin watsar da su, kin shan da dare miki. Saboda haka waɗannan su ne al-muqsitun. Na takwas, sai Allah ya ce yana son allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ya faɗi wannan a cikin wato aya ta 4 cikin suratul Safi: inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Waɗanda Allah baya so, Allah ka tsare mu kan mu yi abin da baka so, kuma kaka sa mu cikin waɗanda baka so. Yace la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka. Duk wata iyaka da aka ce ga iyaka ka ƙetara, to Allah baya son ka. Sannan la yuhibbul fasad, baya son barna, wal mufsidina, baya son masu yin barna. In dai kana cikin masu barna, Allah baya son ka. Wala ta'tadu, inna Allah la yuhibbul mu'tadina, innahu la yuhibbul mu'tadina, inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Ya faɗi wannan a suratul Baqara aya ta 190, da suratul Araf aya ta 55, da kuma suratul Ma'ida aya ta 87. Baya son masu ƙetare iyaka. In an ce ga iyaka, ga doka, to ka tsaya akan doka. Allah baya son ƙetare doka, baya son raɓar doka, baya son aikata laifi. So doka duk da ta zama maslaha, tun daga ta Allah har ta zaman lafiya. Kai, Sheikh Ibn Baz ya yi fatawa cewa tsallaka danja ma laifi ne idan ba in an tsaye da kai ka tafi ɗin nan da muke. Asa sun ɗauka tunda ba aya bace, ba hadisi ba ne, kawai shikenan mutum yana ganin traffic an ce ya tsaya sai ya tsallaka. Mun je wata ƙasa da ko ba kowa sai ka tsaya. Muka ce direban wuce, ce a ai nan ba Najeriya bace a karama. Ka ce wato har mun yi suna a duniya, ce gashi kuma kun faɗa da bakin ku ba. Munan ko ba kowa sai ka tsaya tukunna an sallame ka. To haka ake yi a ce ai haka ake yi a karama. Ce to Allah ya sa mu ma mu dinga yi. Yace ai in ka je ƙasa dama kana son ka gane hankalin mutanen ƙasa, ka ga yadda suke tuƙi. In ka ga ana guje-guje, ana ganganci, ana faɗowa, ana tsallakawa, to akwai matsalar ƙwaƙwalwa a ƙasar. Daga tukin ku za a gane hankalinku. Ko ina kuma ka shiga a duniya, dokar tuƙi ta fi ko ina tsanani. In ka je Saudiya yanzu, dokokin tuƙi a Saudiya, in baka ɗora belt ba, kai da kake zaune riyal 1,000, na kusa da kai bai ɗora ba riyal 150. In ka tsallaka traffic, dama ba magana ɗan sanda ya kama ka ko wani ɗan karota ko a'a, kyamara ce ta ɗauki lamban motarka, sai kawai ka ji alert a waya ka cewa an maka tara a danja lokaci kaza, ga lamban motarka an ɗauka, ka karya doka, da haka ka zo ka biya. To Allah baya son mu'tadin. La yuhibbu kulla kafarin athim. Na biyu, Allah baya son fasad. Yace wallahu la yuhibbul fasad.
Wala tabghi al-fasada fil ard, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Baqara aya ta 100 da 205 da Suratul Qasas aya ta 77. Allah ya ce baya son mabarnata. Barna, duk wani lalata gyararren abu da barin gyararre ya lalace, duk cikin barna ne. Don haka akwai barna a addini, akwai barna a tattalin arziki, cin hanci da rashawa duk nau'i ne na barna. Lalata kayan ƙasa duk nau'i ne na barna. Kai, a baka kuɗi, fashi da makami, a kidnapping, duk barna ne. Kai, mutum ya baka kuɗi ka zaɓe shi ma barna ne. Dan duk wanda ya sai ƙuri'ar ka, kai ma in ya maka rashin mutunci, ka san siyayye ne kai. Zaka ba ka da iko kai Allah isa Allah ya karɓa, saboda ba guminka ba ne, farashi aka yi maka biya. To kuma sai me? In an yi sata, ba da kai aka yi sata ba? In an ji alƙiyama, ba da kai za a shiga wutar ba? Kuɗi mutum ya baka bai cancanta ba ka zaɓe shi, to ko me za ka ce? In haka ne ka kai zaɓen. In ko za ka yi, to ka zaɓi wanda ya cancanta tsakaninka da Allah. In ko baka ba, to kakka yi. Ka tabbata an akwai the good, the bad, the ugly, to ka san wanne za ka jefa. Yawwa. La yuhibbu kulla kaffarin athim. Sannan na uku, Allah baya son mai kafirci ko mai yawan laifi. Ga kafirci ga laifi. Wasu ga kafirai ne amma kuma suna da tausayi. Kamar yadda nake faɗa, mu mutanen Afirka Allah ya jarabce mu da san Larabawa, amma Larabawa ba su fiye san mu da yawa ba. Kuma Allah ya jarabce mu da ƙin Turawa, amma kuma Turawa sun fi san mu, su yi mu'amala da mu da tausaya mana fiye da Larabawa a wannan zamanin. So za ka ga taimakon da ke zuwa mana Afirka, kaso 65 daga ƙasashen Turawa ne. Amma duk da haka, ko magani bature ya ce, anya mugu ne fa, ina jin abin nan fa akwai mugunta a ciki. Duk abin da ya zo daga bature, ko ruwan sha ne, mutum sai ya tuhume shi, komai kyansa kuwa. Kuma san mu suke su ta kashe kuɗi watan, ko ba san mu suke ba, a'a, cutacce ba sa son ta tashi daga nan ta je musu, sai su tare ta anan a kashe ta. Amma duk biliyoyin kuɗin da Turawa suke turowa a gyara ilimi, a gyara hanyoyi, a zaizayar ƙasa, a yaƙi cututtuka da kurkunu da waye, ta muke mugaya ko wani sharri a ciki, saboda ba ma son su. Shi ko Balarabe ko me ya zo da shi, sai a ce ai su asalin su musulmi ne, sai a karɓa. Haka nan taɓa gaya wani Balarabe, na ce ku Allah ya jarabce ku da son Turawa, amma bature ko baya son Balarabe. Mu kuma Allah ya jarabci Turawa da son mu 'yan Afirka, mu ko ba ma son bature. Mu kuma Allah ya jarabce mu da son Laraba, su kuma Laraba ba su fiye son mu ba. Sai ce ka wannan magana ce mai hikima. Za ga in dai Balarabe zai so ka dan abu biyu, da turancinka da iya bal. In ka shiga ƙasashen Laraba da waɗannan, za a so ka in dai ka iya bal. Don kana haɗuwa da Balarabe, musamman matashi, abin da zai fara tambayar ka, sunan wani ɗan bal. Ka san wane? In ka ce ka san shi, sai ya rungume ka kawai. Ya fi sanin yan bal a cikin mu. Sannan kuma in baka iya bal ba, to da ya maka magana, yi masa turanci. Ko ka iya larabci, yi masa turanci. To sai ya ji ka da kima cewa ashe kai ma bature ne. Ko ya buɗe fasfot ɗinka ya ga bizal Ingila ko ta Amurka, ko ya ganka da fasfot ɗin Amurka ya eh. Su kuma musifar su kenan da Allah ya jarabce su da ita a wannan zamanin fa. Musifar su kenan a wannan zamanin. La yuhibbul kafirin. Na huɗu, Allah ya ce baya son kafirai. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Liyajzi allazina amanu wa amilus salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin. Sannan azzalimin, Allah baya son masu cin zali. Duk mai cin zali Allah baya son sa. Ya faɗa haka a gurare uku. Amma allazina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Sannan yace wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin. Zalunci, shiga haƙƙin jama'a, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku nisanci cin zali. Annabi ya ce cin zali duhu ne ranar alkiyama. Kakka kuskura ka ranar alkiyama, ittaqi da'awatal mazlum. Yanzu wani gani yake Allah ya isa ba bata masa komai.
Allah ya isa fa, Allah ya isa ya ɗaukar min fansa. Ya ce ba komai, in Allah ne banni da shi. Shi ne ma'anan Allah ya isa ko? Allah ya isa ya fitan min da haƙƙina, Allah ya isa ya ɗaukar min haƙƙina, Allah ya isa ya saka min, Allah ya isa ya shari'a tsakaninmu da kai. Ce ba komai, duka banni da shi, banni da Allah. Wani ma ya ɗauka fa lahira wasa ce, sai ce ka bari mun je lahira ka karɓa. Lahira wai ita ake cewa a bari sai an je can, wanda annabi ya ce a warware duk wani kes anan kafin a haɗu a zo lahira. Duk wani laifi da duk wani wanda ka san ka ɗau alhakinsa, ku ware anan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin can ba zinare, ba azurfa, ba dala, ba sterling, ba naira. Da kyakkyawan aiki ake kasuwancin lahira. Ka karɓi kyakkyawa, ka ba da mummuna, da su ake kasuwanci ranar alkiyama. Atadaruna manil muflis? Qalu man la dirham lahu wala mata. Qala innal muflisa fi ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha wa qazafa hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nar. Yace fallasashe ranar alkiyama shine mai tarin laifi. Ka cuci wancan, ka ci naman wancan, ka yi gulma da wancan, ka ɗau alhakin wancan. Masu bin ka laifi su yi layi a gaban Allah. Duk wannan gayyafa ce, duk masu bin ka laifi ne suka zo karɓa hakinsu. To me kake da shi? Sallah, azumi, zakka, haji, istighfari, salati, bin iyaye. A ce to kawo a basu. In ya ƙare, a ce ku me kuke da shi na laifi? Ni na yi zina, na yi sata, na yi kaza. Ce to ku kawo laifuffukan ku a bashi saboda kuna bin sa alhaki. Ce sai a tattara shi a wulla a wuta. Man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Sadaka mu nisanci zalunci. Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, Ali Imran aya ta 57. Yace kuma wallahu la yuhibbu zalimin a cikin Ali Imran dai aya ta 150. Sannan yace innahu la yuhibbu zalimin a cikin wato suratul Shura. Sannan na shida yace la yuhibbu mukhtalan fakhura, baya son mai takama, mai alfahari. Wani da ilimi yake alfahari, wani da kuɗi yake alfahari, wani ɗan wani jikan wani ne sai ya dinga alfahari. Alfahari ka ji kowa bai isa ba sai kai, kowa bai kai ba sai kai, kowa kaskantacce ne saboda ba kai ba ne. Eh, ka san ni waye? Eh, an san kai waye a karamukan. Haka wani ya taba ce ba wani malami, wani suka haɗu da wani sarki a irin daɗin nan, irin malamai masu tsoron Allah. Sai ya ce, ka san ni ko waye? Ya ce wa malamin. Malamin ya ce, eh, kai tilin nama ne da tutu a cikinka, kuma nan gaba kaɗan za ka faɗa rami tsutsa ta cinye ka, sannan ka tashi gaba alƙiyama baka bi shi bai sa ka auta. Ce ko akwai wani ƙarin bayani? Ce eh, ka san CV ɗina da wannan. Wannan shi ne cikakken mutum. Inna Allah la yuhibbu kawanan khawanan athima, baya son mai ha'inci. Yanzu ha'inci ya zama ɗabi'a a karama kalla. Sai ka fara gini zaka gane ha'inci. Mai siyo ma bulo sai ya ha'ince ka, mai siyo ma siminti sai ya ha'ince ka, birkila sai ya ha'ince ka, electrician sai ya ha'ince ka, plumber sai ya ha'ince ka. Rasir yanzu ya zama aikin banza, saboda in ka je wajen yamuran nan zaka ciniki, blank receipt za su baka, sai ka rubuta abin da kake so. Sai mutum ya zo cika maka a jiho da rasid duk na banza ne. Ce maka za su yi, nawa kake so a sa? Ba ka zo siyan kaya ba, nawa kake so a sa ma a jikin rasid? In ka faɗa sai a sa. Haka mutum zai zo ya maka ragi a wajen abin da zaka biya shi, amma kuma ya cuce ka wajen ɗinki, a cuce ka wajen gyaran mota. Nakan da bai lalace ba za a ce ya mutu, a ɗauka a wurga, a ce maka sabo za a samu, in ka tafi a mai da shi. Ha'inci, ha'inci. Kuma Allah ya ce baya son mai ha'inci. Mu kuma ga ha'incin ya mana yawa. Sai mu san yadda za mu rabu da ha'inci kafin mu haɗu da Allah.
Ya ce wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, man azma khiyanatuhu wa kasira zambuhu. Sannan la yuhibbu Allahu al-jahara bis-su'i min al-qawli. Allah baya son ka dinga bayyana mummunan magana, ashariya, batsa, maganganun da ba ladabi, ba tarbiya, babu mutunci a ciki, zage-zage, cin mutunci, ƙage, faɗa, rigingimu, abubuwan da za su kawo tashin hankali, su kawo faɗa, su kawo rashin jituwa, su kawo rashin fahimta. Duka kiyaye bakinka. Wanda ya imani da Allah da lahira ya faɗi alheri ko ya yi shiru. Inna Allah la yuhibbul jahara bisu'i min alqawli illa man zulima wa kana Allahu sami'an alima. Sana Allah ba san musrifi na masu barna. Wani shi komai nasa sai yayi barna, mabarnaci mai almubazziranci, komai nasa sai almubazziranci, ba zai yi shi. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Allah baya san masu almubazziranci. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sannan na 10, alkha'inin, khiyana. Khiyana iri iri ce. Akwai khiyana da ta shafi warware alkawari da yaudara da kuma ha'inci a cikin harkar kasuwanci ko a siyasa ko a ilimi. Kai wanda ya nemi shawarar kama amana ya baka, in kai masa ƙofar rago ko ka masa zire, ya zo ya ce wallahi zan yi aure, ina son gida wani, ka ce ai mutum ne kirki ce sosai ku, ai mutanen arziki ne. Sai ya tafi ka tuntsire dariya, na zira shi, ai yarinya ba ta da kirki, so nake aure ta ya sha wahala. Ko mutum zai shawarce ka zan siyar, ka ce siyar, siya siyar, ka ce ai mugunta ne masa, da ya jira abin zai tashi. Ko zai ce maka ina son zan yi hulɗa da wannan, bashi kuɗi, ya ce a mutumin kirki ne, ba shi kawai, kaka maka ji kan maka ƙara tambayar wani, sai ka bashi ta tsaye da ya ce ai na san bai cinye kuɗin jama'a ne, zira shi ne dan ya bashi kuɗi ya cinye. Kaga wannan mutumin an zo wuta yana gaba gaba, saboda ya aminta da kai, ya yarda da kai, kuma ya ne maka shawara, ka ha'ince shi a shawarar, to ka jira sakamakonka. Kuma ya ta dariya yana buga, na zira shi, na masa mugunta. Ko ka zo ka ce ina son fito takara, ci a fito, duk garin nan kana da farin jini, fito. Sai ka fito ya ce ai saboda na sai yana da kuɗi da yawa ne, ƙara a cinye kuɗin. Eh, in ba haka ba za mu ci kuɗi a hannunsa ba. Amma muka ziga shi ya fito, mun san ba ci zai ba, duk za mu cinye kuɗin. Kuma shi ya ba da shawara a fito. Sai ka an cinye kuɗin ka, sai ya koma gefe taimaka dariya yana buga kafa, ai zira shi ne na ce ya fito, duk garin ana son sa. Sai gashi ƙuri'a gidansa ma bai samu ba, taimaka dariya. To shi mai zire mugun mutum ne. Kuma kai da lokacin da yake baka shawarar nan ka aminta. Ko kuma 'yan ziga, waɗannan su kuma sun fi yawa a cikin gwamnati. Ranka ya daɗe, duk garin nan baka da matsala, kowa yana son ka, aikin da kake yayi kyau, aika yana kyau, ba matsala. Sai ranar da tenuwa ka ta ƙare, sai ka neme su ka rasa, duk sun gudu sun baka. Sai ka zo kana cizon yatsa, ashe haka abin yake, kaga mutanen nan. To dama ai ba za ka gane masoyinka ban ka samu kujera. Ka gane masoyinka kafin kujera, kuma ka gane masoyinka bayan kujera. Amma kujera ake so, ba kai ba a maka. Da ka sauka daga kujera, kowa sai ya watsi. Na 11, la yuhibbul mustakbirin. Allah ba son masu girman kai. An tambayi manzo Allah me fassara girman kai, sai ya ce wulaƙanta jama'a da kin karɓar gaskiya. A nuna maka gaskiya ka ce kai baka isa a gaya maka gaskiya ba, ko kuma ka dinga jin kafi kowa, kowa wulakantacce ne in ba kai ba. To wannan shine girman kai. In kana da ɗaya daga cikin biyun nan, kawai ka jira shiga wuta. Sannan Allah ta'ala ya ce la yuhibbu kulla khawanin kafur. Kafur wanda yake mai inkarin samuwar Allah, ko mai inkarin ni'imar Allah, ko ma wanda zai burin ƙasa ma ya ce ba Allah. Yanzu wani da kafircin ya kafirci, ya yadda akwai komai amma ban da Allah. Ya yadda akwai wayan nan tunda ya ganta, amma bai yadda da akwai Allah ba tunda bai ga Allah ba. Shi abin da aka gina shi a kai, sai abin da ka gani da idonka sannan ka yadda da shi. Zai sha mamaki kuwa. Sannan akwai farihin, masu alfahari, kamar yadda Ƙaruna ya alfahari a cikin Suratul Qasas aya ta 76.
Allah ya gaya mana Ƙaruna yayi alfahari: inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatahu latanu'u bil usbati ulil quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina. Masu takama da nuna isa da alfahari da sauransu, Allah ka tsare mu. Na ƙarshe shine fakhur, mukhtalin fakhur, mukhtal fakhur, ikhtiyal, ɗabi'a ce da ta kusa da girman kai. Huwa allazi yahtalu wa yazhu fil mashi, wato tafiyar kamata nuna kana da ƙasaita da yawa, shigarka ta nuna kana da ƙasaita da yawa, mu'amalarka ta zama kana da ƙasaita da yawa, komai naka na ƙasaita ne, na isa ne, ba wanda ya isa sai kai, ba wanda ya kai sai kai, ba wanda yake da girma da daraja sai wanda kaga dama. Wannan ɗabi'a ce da Allah baya son mu ita. Don haka a taƙaice mun ji gurare guda takwas wanda muka sharhin su a taƙaice, waɗanda Allah ya nuna mana yana son su. Mai son ya shiga cikin waɗanda Allah yake so sai ya haɗu da waɗancan siffofi. Sannan mun faɗi siffofi guda 14 na waɗanda Allah baya so, sai mu ga yadda za mu yi mu kauce ma waɗannan siffofi domin mu fita daga cikin waɗanda Allah yake ki. Kowa a lokacin da ake laccan nan ya ji an faɗi abin da siffarsa ce mai kyau ɗin, kuma sai ya gode wa Allah. Kuma an faɗi wani abin da dama kana yi amma ba shi da kyau, to kaga an taimake ka, sai kai ƙoƙari ka daina, domin ba za ka haɗa abu biyu, Allah yana son ka ta can, baya son ka ta can ba. Dole ko ka zama cikin waɗanda Allah yake so, ko ka zama cikin waɗanda Allah baya so. To muna fata Allah ya taimake mu zama ɓangaren waɗanda Allah yake so, domin abin da ya saba mu kawo abin da kai za ka yi shi Allah ya so ka ba. In kai abin da Allah zai so ka, to shi Allah zai so ka. Shi sa Ibn Kasir yake cewa ka so Allah daban, kuma Allah ya ce yana son ka daban. To ka zama cikin in Allah yana son ka, ai ka gama. Amma kai ka ce kana son Allah, ta yawa kuma baya son ka? Yasa ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ai shi so idan bai samu ɓangare biyu ba, azaba yake zama. Shi ce wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Yana daga cikin azaba Allah ya jarabce ka da son wanda baya son ka, ko wani ya jarabtu da son ka baka son sa, to wannan azaba ce. Idan so ya zama daga ɓangare ɗaya, to wanda ɗayan azaba yake shiga. Kai ne yanzu kawai Allah ya jarabce ka da son wata amma ba ta son ka. Ga babarka tana buƙatar kaji, ka je ka sai kaji ka kai gidansu, ta ce ba su isa ba. Kai mata ɗinki, ta ce yaran gidansu ma irin wannan suke sawa. Kai waya ta so 20 ta ki ɗauka, wanda da za ka buga babarka so ɗaya ɗauka za ta. Ka ba ta 100,000 tare na, an ka ba babarka 5,000 sai ta yi ta godiya na ta sa maka albarka. Ce ni ba ma na sauraron sa, a ce ya haƙuri, za ta saurare ka. Wata rama ta gaura mamari, a ce ka yi haƙuri, duk soyayya ce da rashin fahimta. Ka yi haƙuri, soyayya ce da rashin fahimta. Wannan san ya zama me? Ya zama azaba. Haka wata kuma a jarshe da son wani, ta ta neman sa ya ƙi zuwa, ta buga ya ƙi ɗauka, ta kira shi ya ƙi sauraron ta. Ita tana can ta kasa bacci, shi ko yana ta baccinsa. To shi yasa Imamu Shafi'i ya ce da so ma sai Allah ya maka azaba, jarabce ka da san abin da baya son ka, ko a jarabce ka da wanda yake so baka son sa. Don haka ya ce Allah ya so ka shine babban arziki. In kuma Allah yana son ka, dama kana son sa already. Amma zai kai iya kana son Allah amma shi Allah baya son ka, dan baka zama cikin waɗanda irin abin da yake so ba. Dan baya son kazanta, baya son datti, baya son shirka, baya son munafunci. Don ka haɗu da sifofin wanda baya so, already baya son ka kawai. To Allah ka sa mu cikin waɗanda kake so. Allah ka tsare mu daga faɗa cikin waɗanda baka so. Allah ya mana arzikin alkhairi da lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa wannan ƙasa ta mu ta zauna lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini Allah ya kawo mana da su. Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari. Wassalamu alaikum.